Hello everyone, sunana Saminu Suleiman daga nan Algaita Media. Yau abin da za mu yi shine yadda za ka cire iska a cikin FL Studio 20, to bari mu fara. Yanzu bari mu saurari iskar da muke so za mu cire a cikin FL Studio 20.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Sunana Saminu Sulaiman.
Wannan hayaniyar ta biyo bayan na saka effect ne, don haka bari na je na sami kan mixer ɗina, na sami sabar audition na sa mata empty mixer ce. Idan na sanya mata audition, daga nan sai na ɗauki audio web ɗina na ɗora shi akan wannan audition ɗin. A ciki zan saka wannan spectrum ɗin da kuma dual view. Sannan kuma zan ɗauki irin biyu ɗin da nake so in ga cewa ya yi min, sai in saka shi a gurin. Yauwa. Yanzu abin da ya rage min, zan yi zooming ɗinsa haka kaɗan, sai na zaɓi gurin da yake da hayaniya, sai in taɓa wannan brush ɗin, sai in taɓa nan, shine neman iskar da zan cire. Daga nan kuma sai na yi highlighting ɗin kan voice ɗina gaba ɗaya da inda iskar ta shiga. Sai in sake taɓa wannan brush ɗin kamar yadda na yi a wannan karan, sai in taɓa accept. Sai mu jira shi ya zuwa wani ɗan lokaci kaɗan. Idan ka kalle shi haka yanzu za ka ga hayaniyar ta fita, sai ka aje shi a kan timeline ɗinka, sai ka koma kan timeline. To yanzu bari mu saurari abin da muka aikata. Wannan shine asalin voice ɗina.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Sunana Saminu Sulaiman.
To bari mu ji na gaba.
Jama'a masu kallon mu.
To tabbas idan ka saurara ka san akwai bambanci. Muna godiya da kallon wannan tutorial ɗin.